Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin, nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. In uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu dama da zarafi na kasancewa a wannan bigire mai tarin albarka. Ba don komai ba sai don mu tunatar da kanmu dangane da wani abin da ka iya jawo mana fushin Allah subhanahu wa ta'ala, ka iya jawo mana azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kuka sani, wannan fili namu mai taken mu gudu tare mu tsira tare, muna tattaunawa ne akan zunubai da ka iya jawo mana fushin Allah subhanahu wa ta'ala. To a yau ma insha Allahu akwai abu da za mu tattauna a kan shi, shine wani zunubi da ke da alaƙa da ɗan adam. Kun sani cewa addinin musulunci ya ginu ne akan cewa duk ɗan adam a bashi haƙƙinsa. Addinin musulunci ya hana mu cuta, la darara wa la dirara, kar ka yi cuta, ba cuta babu cutarwa. To ɗaya daga cikin zunubai da suke sanyawa a azabtar da mutum shine wani nau'i na cuta da mutum yake yi wa ɗan uwansa mutum. Menene wannan cutan? Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya mallaka ma wani bigire na fili ko ƙasa, sai ka zo ka nuna masa fin ƙarfi ka ƙwace wannan. To wannan na farko dai zunubi ne da ke tsakaninka da Allah tun da ka yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Na biyu kuma zunubi ne tsakaninka da ɗan adam wanda Allah bai gafarta shi sai ya bi kadin wannan, sai dai fa idan ka nemi yafiyar wannan wanda ka zalunta. Kenan nau'i ne na zalunci. Abdullahi bin Umar ya rawaito mana hadisi yake cewa man akhadha ardan, duk wanda ainihin ya ɗauki ƙasa ba tashi ba, yani man akhadha min al-ardi shay'an bi ghairi haqqihi, duk wanda ya ɗauki wani yanki na ƙasa ya riƙe ba tare da haƙƙi ba, ba nashi ba ne, ya mai da shi nashi, khusifa bihi yawmal qiyamati ila 70 ardin, za a dilmiyar da shi a cikin ƙasa ranar gobe kiyama sai ya kai ainihin ƙasa kusan can mil 70 ko kuma fiye da haka. Ƙasa, ƙasa, ƙasa har can ƙasa, ba ta bakwai ba har ta 70. Yani ko da dilmiyar da mutum aka yi zuwa ƙasa ta biyu ai ba ƙaramin wahala ba ne, balle a ce har 70. To babu abin da zai faru, babu abin da zai hana mutum faɗawa irin wannan shine mutum ya yi taka tsantsan akan irin wannan. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa duk wanda ya ɗauki ƙasa ba tare da haƙƙi ba ya ƙwace wa wani, to zai zo ranar tashin alƙiyama za a nannaɗo wannan ƙasar tun daga ƙasa ta bakwai har zuwa sama a ɗora masa aka. To kaga wannan ai ba ƙaramin azaba ba ce, ga wahalar da zai sha na azaba, ga kuma ainihin azabar da zai je ya sha kuma a gurin Allah na cewa ya cuci wani bawa, domin wannan azabar ba ta kuɓutar da shi sai ranar gobe kiyama kuma ya zo ya biya wanda ya cuta ɗin nan. Kun sani kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi, ya ce duk wanda ya kasance yana da wani abu da ya zalunci ɗan uwansa falyatahallalhu al'an, to yayi ƙoƙari tun a gidan duniya ya san cewa sun warware ba tare da an je lahira ba, qabla Allah ya kuna dinaran wala dirham, kafin a je inda babu dinari babu dirhami, babu azurfa babu zinari, abin da yake gurin kawai shine lada da zunubi. A ɗibi ladanka a biya wanda yake bin ka bashi, in ba ka da lada a ɗebo zunubin shi a lafta maka. To lallai mu gane cewa yana daga cikin kuskure da ake musamman masu anguwanni, musamman masu harkan filaye a ƙasashenmu, shine suna ganin abu ne mai sauƙi a je a ci filin wane, abu ne mai sauƙi a ɗauki filin wane a siyar ma wane, a ɗauki ƙasar wane a sayar ma gonar wane a sayar ma wane.
Mu sani Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ƙyale ka ba sai ka zo da labtun wa'annan filayen da ka ci ranar gobe kiyama, ka biya dukkan wanda ka ci masa fili. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kyautata hanyar samunmu, ya ba mu ikon kiyaye haƙƙoƙin mutane, kar mu faɗa cikinsu ranar gobe kiyama ya zanto mana ainihin abin da zai ba mu wahala. Za mu tsaya a nan gurin insha Allahu, mu kasance tare a shirinmu na gaba. Kafin wannan lokaci nake ce mana wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.